Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro.
Ko daga mafaɗin haka sai Sarauniya Badura ta sake matsawa gaban Sarkin Yaƙi Kumar. Ta dube shi cikin tsananin takaici da baƙin ciki, kawai sai ta fashe da kuka. Cikin hanzari ta zara takwabi ta ɗaga sama za ta sare masa kai. Sai aka ga Boka Karfuza ya yi ya riƙe hannun ta ce, "Haba masoyata, haba sarauniyar Hindu, yanzu idan kika kashe shi a nan aikin rusa mana shiri. Lallai baki ɗauki fansar komai ba a kansa idan kika kashe shi a yanzu. Ai duk mutumin da ya kashe miki mahaifiya, hukuncinsa na kisan mummuke ne irin wanda ba a taɓa yin kamar sa ba." Sada Badura ta ji wannan batu na Boka Karfuza, sai ta mayar da takwabinta cikin kufe, sannan ta cakume kwalar rigar Kumar ta ce, "Na rantse da darajar ɗigon jinin uwata sai na yi maka kisan wulaƙancin irin wanda har abada labarinsa ba zai shuɗe ba a duniya. A kullum sai na yanke tsokar nama guda a jikinka, kuma sai na tsira maka tsitaka sau 10, sai na ƙona ka sau 10, sai na tuɓe ka tsirara, na yi maka gashi kuma cikin zafin rana, tsawon fitowar rana da faɗuwarta. Haƙoranka kuwa kullum sai na cizge guda har su ƙare, hatta harshenka da guntu-guntu zan dinga yankarsa har ya ƙare. Sai na ƙwaƙula idanunka duka guda biyu da zabira. Duk sassan jikinka ɗaiɗai zan yanke su har sai na ga gangar jikinka. Ƙashinka da fata sun yi gutsun-gutsun." Ko da kan faɗin hakan sai Badura ta ba da umarnin a tusa ƙeyarsu zuwa cikin gari kuma a wuce da su zuwa kurkuku kai tsaye. Nan take kuwa dakaru suka cika wannan umarni. Lokacin da aka iso ƙofar kurkukun birnin Hindu, sai Sarkin Yaƙi Kumar ya dubi Gimbiya Manisha da Yarima Gurzal ya fashe da kuka ya ce, "Ku gafarce ni ya ku ‘ya'yan mai gidana. Hakika na yi kuskure kuma na yi ganganci da na bamu gurguwar shawara ta dawowa birnin Hindu domin aiwatar da juyin mulki. Ku sani cewa na yi wannan ɗanyen hukunci ne bisa rashin sanin cewa babban abokin gabata Boka Karbuza na nan a raye a wannan duniya. Ina mai tabbatar muku da cewa a halin yanzu ba ni da sauran dabara wacce zan iya kuɓutar da mu har mu cimma burinmu, dole ne sai dai mu rungumi kaddara." Sada Gurzal da Manisha suka ji wannan batu sai duk suka fashe da kuka. A wani lokaci ne aka buɗe ƙofar gidan kurkukun aka ingiza ƙeyarsu ciki. Shi da wannan kurkuku na birnin Hindu dama ya yi ƙauran suna a duniya, domin a wannan zamani babu wani kurkuku mai girma, ƙarfin tsaro da azaba kamar sa. Kai sautari idan masu laifi suka ji cewa za a kai su wannan kurkuku, sai kaga sun firgice sun fita hayyacinsu, wasu ma tun kafin a shigar da su suke haɗiyar zuciya su mutu, wasu kuma tsananin tsoro ne zai sa su tsure su kama gudawa. Wannan kurkuku ana yi masa laƙabi da Sijinil Maut. Asalin kurkukun Sijinil Maut kakan Sarkin Malhat ne ya gina shi kimanin shekaru 93 baya. Gaba ɗaya kurkukun an gina shi ne da zallan ƙarfe mai kaurin gaske. Tsawon katangar kurkukun ya kai kamu 90, kaurinta kuwa ya kai kamu 40. An gina Sijinil Maut a tsakiyar wani tsibiri ne da ke can bayan Hindu wanda ke cikin tekun Bahar Sufiya. Shi kuma tekun Bahar Sufiya ya kasance tekun da ya fi kowace teku ruwa mai tsananin sanyi a duniya. Da zarar mutum ya faɗa cikin wannan teku ba zai wuce daƙiƙa 60 ba face jikinsa ya sandare ya mutu. Bisa wannan dalili ne ko da an buɗe wa fursuna ƙofa an ce ya gudu ba zai gudu ba, domin ya kasance in ya shiga cikin tekun Bahar Sufiya ya kai kansa mahallaka. A tarihin kurkukun Sijinil Maut babu wani fursuna da ya taɓa guduwa daga cikinsa ya tsira da rayuwarsa. Taken kurkukun shi ne gidan ajali, domin sai da ta kai duk wanda aka ga an kai shi can to ba a son ya yi rayuwa a duniya. Dakarun da ke tsaron mutane a cikin wannan kurkuku ba mutane ba ne, aljanu ne majiya ƙarfi kuma ma'abota tsafi. Domin haka duk fursuna da aka kawo musu Sai dai su tambaya su ce ya ake son a yi da shi, a ajiye shi a yi ta masa azaba tsawon kwanaki ko shekaru, ko kuma a rana ɗaya ake son a hallaka shi. Amsar da aka ba su ita za su yi amfani da ita. Masana tarihin kurkukun Sijinul Maut sun tabbatar da cewar an kashe sama da mutum miliyan 9,000 a cikin kurkukun a tsawon shekaru 93 da kafuwarsa. Kafin a iso kurkukun Sijinul Maut da su Kumar, sai da aka yi tafiyar sa'a 4 da su a cikin jirgin ruwa. Kur jirgin ya iso dab da tsibiran sai ya tsaya cak. Tsayuwarsa ke da wuya sai aka ji ƙofar kurkukun ta fara buɗewa. Ƙarar buɗewar ƙofar ta cika dajin gaba ɗaya. Bisa dole su Kumar tare da dakarun da suka kawo su suka toshe kunnuwansu, don in ba su yi hakan ba za su iya kurmancewa. Duk sa'ad da aka buɗe ƙofar Sijinul Maut, ba ma a cikin birnin Hindu ba, har a can ƙasashen da ke maƙwabtaka ana jiyo sautin ƙarar buɗewar ƙofar, kuma kowa ya san cewa yau ana buɗe ƙofar. Sai da rabin sa'a ta shuɗe sannan ƙofar ta gama buɗewa. Ashe wasu ƙartin aljanu ne su 1,000 suke ta jan wata narkekiyar sarƙa har tsawon rabin sa'a sannan ƙofar ta gama buɗewa. Inda mutane za su yi wannan aiki, to sai dai a tara ƙartin majiya mutum 100,000, kuma sai sun kwana 100 suna jan sarƙar sannan za su iya buɗe ƙofar. Kuna gama buɗe ƙofar sai ga wasu dakarun aljanu manya-manya mabota muni, kwarjini da ban tsoro. Su 700 sun fito, kowannensu riƙe da lafteciyar sarƙa, sannan ga makaman yaƙi kala-kala rataye a kafaɗunsu. Kai ka ce da duniya za su yi yaƙi. Idan ka dubi ɗaya daga cikinsu sai ka tabbatar da cewar idan aka turo shi duniya zai iya ruguje ta cikin sa'a ɗaya jal. Mafi girma daga cikin aljanun kuma mafi muni ya dubi shugaban dakarun da suka kawo su Kumar. Ya daka masa tsawa ya ce, "Waɗannan fursunonin fa ya ake son mu yi da su?" Tuni shugaban dakarun ya saki fitsari a wando saboda tsananin razana. Bisa yin arba da wannan aljani da kuma jin sautin muryarsa mai kama da ana ragargazar dutsen wuta da guduma. Cikin ƙarfin hali shugaban dakarun ya ce, "An umarce ku da ku ajiye su tsawon kwana 4 rak kuma ku yi ta musu azaba, amma ba irin wacce za su hallaka ba. Mai girma Sarauniya Badura ce za ta sake turowa a tafi da su bayan kwana 4n." Ko da ji wannan batu sai aljanin ya sake dakawa shugaban dakarun tsawa a karo na biyu ya ce, "Ashe baka san ka'idar kurkukun Sijinul Maut ba? Ai duk fursunan da ya shigo nan baya fita sai dai gawarsa ta fita. Za mu karɓi waɗannan fursunoni yanzu kuma za mu aje su, amma ba za mu yi musu azabar komai ba face kun koma ga sarauniya kun tambaye ta ta sanar da mu irin azabar da za mu yi musu. Kar ku manta ku shaida mata cewa duk fursunan da ya zo hannunmu baya komawa face ya zama gawa." Ko da gama wannan jawabi sai aljanin ya dubi ɗaya daga cikin hadimansa sai suka kamo su Kumar tamkar kyanwa ta kama ɓera. Suka shige da su cikin kurkukun Sijinul Maut. Na take masu rufe ƙofar suka kama aikinsu na jan wannan narkekiyar sarƙa. Shi ko shugaban dakarun da jama'arsa sai suka tuƙa jirgin ruwa suka juya da baya suka nufi birnin Hindu. Lokacin da aka fara tafiya da su Kumar a cikin kurkukun Sijinul Maut sai suka ruɗe kuma suka firgice saboda ganin abubuwan tausayi da abubuwan al'ajabi. Gaba ɗayansu ba su san sa'ad da suka fara kuka ba saboda tausayi bisa ganin irin azabar da ake wa bil'adama. Wani lokacin sai ka ga an saƙala mutum a jikin ƙugiya, an ɗaura gashin kansa a jikin ƙugiyar yana reto, hannayensa da ƙafafunsa an tanƙwashe su ta baya an ɗaure su, aljani na fyaɗa musu bulala mai ƙwala fatar jiki. Wani ma idan aka dubi jikinsa duk ya ruɓe har da tsutsa na fita saboda yawan gyambon duka. Gaba ɗaya fursunonin kuwa mazansu da mata tsirara suke, ana ta yi musu azaba iri-iri. Kai wasu ma sun zama gawa har sun ruɗe amma kuma har sun zama ƙwarangwal. Haka dai aka yi ta wucewa da su Kumar wuri-wuri suna ganin abubuwan tausayi suna ta zub da hawaye. Har aka kai su cikin wani ƙaton ɗaki aka watsa su a ciki aka garƙame. Sai da sa'a guda ta shuɗe sannan suka dawo cikin hayyacinsu. Manisha ta yi ajiyar zuciya. Sannan ta dubi Kumar ta ce, "Ya kai dirkar Hindu, ashe haka wannan kurkuku yake, amma baka taɓa ba mu labarinsa ba? Na rantse da girman iyayena inda ce idanuna a rufe suke aka shigo da ni nan, to da cewa zan yi wannan gida Ba a cikin duniyar mu yake ba. Kumar ya gyaɗa kai ya ce, "Yake sarauniyar gobe, ki sani cewa ni ma tun ina yaro nake jin labarin wannan kurkuku na Sijinil Maut, amma ban taɓa sanin cewa haka yake ba. Abin da na sani kawai shine ba mutane ba ne ke tsaronsa, aljanu ne. Kuma na san cewa duk mutumin da aka kawo shi nan ya cika babban maƙiyi ga sarki, ba a son ya rayu a duniya. Shi kansa Sarki Malhat a zamaninsa mutum ɗaya ya taɓa sawa a kawo shi nan. Wannan mutum kuwa ba kowa ba ne face Boka Karfuza, wanda tun kafin a iso ƙofar kurkukun nan ya afka mana da yaƙi ni da dakaruna. Nan take ya halaka dakaruna mutum 70, ni kaɗai ne na tsira da rayuwata. Bayan mun shuɗe sa'a 3 muna azababin yaƙi. Mun raunana kuma mun jikata ainihin, babu wanda ya yi nasara da wani. Sai ya tsafi ya ɓace ɓat. Na neme shi sama da ƙasa na rasa. Babu yadda ban yi ba akan na gan shi ta hanyar amfani da nawa ƙarfin tsafi, amma sai abu ya faskara. Bisa dole na haƙura na tuƙa jirgin ruwa ni kaɗai ƙwal a cikinsa na koma birnin Hindu. Na sanar da Sarki Malhat abin da ya faru. Wannan rana ita ce ranar ƙarshe ta rabuwata da Boka Karfuza, ban sake ganinsa ba. Sai a yau da muka zo ƙofar birnin Hindu, na gan shi tare da Badura. Ni abin da ya ɗore mini kai shine yaushe Karfuza ya dawo birnin Hindu har ma ya haɗu da Badura, gashi har yana batun zai aure ta nan da kwana 4. Kurji wannan batu sai Gurzal ya yi ajiyar numfashi, sannan ya dubi sarkin yaƙi kuma ya ce, "Ya shugabana, ai ba abin mamaki ba ne don Boka Karfuza ya dawo birnin Hindu har ya shaƙu da Badura a cikin ƙanƙanin lokaci, tunda dai ya kasance shaiɗani kuma takadarin boka. Mu yanzu abin da muke so mu ji daga bakinka shine wani laifi Boka Karfuza ya yi wa mahaifinmu Sarki Malhat wanda har ya yanke masa hukuncin kai shi kurkukun Sijinal Maut?" Sa da sarkin yaƙi Kumar ya ji wannan tambaya sai ya shiru bai ce komai ba, ya sunkuyi da kansa ƙas. Ya shiga tunani. Nan nan idanunsa suka ciko da ƙwalla, ya fara zubar da hawaye. Al'amarin da ya dugun zuma hankalin Gurzal da Manisha kenan, kuma suka cika da mamaki. Daga can sai Kumar ya ɗago kai ya dubi Gurzal ya ce, "Ya kai Yarima Gurzal, ka sani cewa ka yi min tambaya wacce ta shafi labari kwatankwacin irin labarin mahaifiyarka, amma ɗumbin abin tausayinsa ya ninka na labarin mahaifiyarka. Kuma rabada ba na son na tuno da wannan labari, domin idan na tuno da shi nakan ji gwara a ce na mutu bana rayuwa a duniya. Ko da yake yanzu ma na san cewa da ni da ku duk tamu ta ƙare, domin ɗayanmu ba zai fita daga nan ba cikin wannan kurkuku na Sijinil Maut ba face ya zama gawa. Saboda haka yana da kyau na baku wannan labari wanda zai sa ku san cewa Boka Karfuza ya cika maci amanar mahaifinku marigayi." Sarkin yaƙi Kumar ya yi gyaran murya sannan ya fara labari kamar haka.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.